250,000? Kai Ruma, amma ta yi asarar miji. Tunda ya tafi, bari na kirawo ta na faɗa mata.
Na'am? Eh, ina Simple E3. Okay, to shikenan, ba matsala, sai kin ƙaraso. Aha. Sandrelia, ya aka ina zaune a gaban ofis ɗin su Yusuf ina jiran wucewanku ban ga fitanku ba. Amma dai na san na ga Range Rover guda uku sun fita, biyu baƙaƙe ɗaya fara.
Ba a cikin motar da kika sani ba ne muka fita.
To a wace mota kuka fita?
Wata baƙar Benz a cikin muka fita.
Eh, kuma haka ne fa, na ga Benz baƙa ta wuce tabbas.
A lokacin da muke tafiya, na ɗauko mashi magana amma bai bani dama ba. Sai na ce to bari in mun ƙarasa inda za mu je sai na mashi magana. Bayan mun je ya sa a min oda abinci har na fara ci, sai na ɗauko mashi magana ki. Sai nan baya son ji. Ya yi min rantsuwa da cewa ba zai taɓa iya shirya da ke ba har abada.
Har abada?
Yadda muka yi da shi kenan. Amma ya ɗauki kuɗi ya bani 200,000. Ya ce min zai je gidan minista. Idan ya samu damar dawowa, fine. In kuma bai samu dama ba, to sai dai mu yi waya.
Fatima, ina son ki gaya min gaskiya.
Ban ɓoye miki komai ba daga abin da muka yi da shi.
Ba wannan gaskiyar nake nufi ba. Menene gaskiya tsakaninki da Yusuf?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruma, me kike?
Mama?
Ruma.
Ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya.
Mama, lafiya?
Ya karatu?
Alhamdulillah da godiya.
To madalla.
Mama, dama na kira ki ne wallahi akan wata matsala da nake ta ƙoƙarin in ga na gyara shi ni kaɗai. To abun na ga ba zai yi ba mama, dole sai kin shiga ciki. Shi yasa na ga ya kamata a ce na kira ki na sanar da ke.
To lafiya dai, me yake faruwa?
Wallahi mama, akan zancen Fatima ne. Kin ga tana nan tare da wani saurayi, suna nan suna sheke ayarsu, babu yanda ban yi da ita ba akan ta rabu da shi saboda mashiririce ne. Yanzu haka nan mama, maganar da nake miki, suna can Abuja, ya kama mata hotel suna sheke ayarsu.
Abuja kika ce?
Kwarai kuwa mama.
Fatima? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi babu yanda ban yi da ita ba akan ta riƙe mutuncinta, ta ki, shine na ga kawai bani da yanda zan yi, dole sai na sanar da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu wato Fatima ba makaranta take yi ba? Shashancinta take zuwa yi? Iye? To shikenan Ruma, na gode. Zan yi wa tufka hanci. Na gode.
Jabi Park. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru ne baiwa Allah?
Wallahi wasu 'yan iska ne suka tare ni suka ce min kuɗi na.
Garin ya haka?
Biyo ni suka yi, ni ma ban san inda aka yi ba.
So, ki yi haƙuri, ni yanzu sauri nake, zan dai ɗan rage miki ɗan wani abu.
To shikenan, nagode, nagode.
Ga wannan, ki ɗan yi haƙuri ko?
Salamu alaikum.
Fatima, kina ina ne?
Ina makaranta.
Makarantar ubanki? Makaranta kika ce kina makaranta, makarantar ubanki nace? Shashanci, wato shashancin da aka tura kiki kenan a makaranta?
Shashanci kuma mama?
Shashanci mana. Yanzu na Ruma Sa'u ta yi min waya take ce min ta gan kin tafi Abuja ke da saurayin ki wai ya kama miki hotel.
Abuja kuma mama?
Ashe dama 'yar iska ce ke? Shashasha mara mutunci? Abinda muka tura kiki kenan?
Wallahi ƙarya take min, ina Kano.
Wani irin ƙarya? Yaushe za ta yi miki ƙarya? Gaskiya take faɗa. Kin ji ko? Kan ƙara ji wallahi ina magana kina maimaita min magana. Kina ce min ƙarya ne.
Mama, wallahi faɗa maka yi da ita.
Faɗa so nawa kuke faɗa? Fatima ai ƙawarki ce. Fatima ƙawarki ce, da tun da bata yi miki sharri ba sai yanzu ne za ta yi miki sharri? Cewa kin tafi Abuja? Eh?
Wallahi mama ƙarya take min. Ƙarya take min. Ya za ki da abin da ta faɗa miki? Mama, kowa sanin halina. Kin san abin da za a aikata, kin san kuma wanda ba za a aikata ba.
Yo Fatima, idan kika canja halifa, kin samu abokanai wanda kuke shashanci, kin riga kin canja halinki, ya zan yi in sani?
Wallahi mama ƙarya take yi min. Kin san ba na yi miki ƙarya, ba zan taɓa aikata haka ɗin ba.
To na ji ba kya min ƙarya, haka ne. To amma ina so yanzu duk abin da kike yi ki tafi gidan Lubabatu. Ki ɗauki wayar ta ki bugo min waya mai magana da ke a gidan Lubabatu.
Mama, wanki nake yi. Idan na gama sai na je.
Ko me kike yi ki bar shi, ki je gidan, ina jiran ki nan da an jima kaɗan nan ina jiran ki in ji wayar ki. Idan ban ji ki nan da an jima kaɗan a gidan Lubabatu ba, to dama ki nemi wata uwar, kar ki ƙara zuwa gidan nan ki ji in gaya miki. Yawwa.
Lafiya kuwa?
Ina fa lafiya? Yanzu nan Ruma ta kira ni a waya, wai Fatima ta tafi Abuja ita da saurayinta.
Abuja?
Eh.
Kai? Ai ko manta ne ban gaya miki ba. Yau da safen nan na ganta inda ake hawa motar Abuja.
Ai gaskiya ne, kuma amma gashi yanzu sai take karyatawa. Amma gaskiya ne abin da ta faɗa.
Amma kuma ba ita ce mai tafiyar ba, don ta ce mai Ruma Sa'u ta raka za ta je Abuja.
Ƙarya take yi. Ita ce mai tafiya, amma kuma musawa take yi ai. Tunda Ruma ta gaya min, kuma ba za ta yi mata ƙarya ba.
Ta rena mu hankali kenan.
To bari, za ta zo ta same.
Hello?
Yusuf, an samu matsala. Dama ƙarya ne maka, ba da ƙawaye na zo ba. Da Ruma Sa'u muka zo. Tana so ta samu dama ne ta hanya ta ta ganka ku shirya ta baka haƙuri laifin da ta yi maka. Bayan ka tafi, na je na samu Ruma Sa'u. Na gaya mata yadda muka yi, amma ban faɗa mata laifin da kace ta yi maka. Ruma Sa'u sai ta fara zargina akan cewa ba ta yarda da ni ba. Soyayya muke. A cikin mutane ta ci min mutunci, ta tozarta ni. Ta tafi na batta na dawo ɗaki. Ba abin da Ruma Sa'u ta yi sai ta kira mamana. Ta gaya mata cewa yanzu haka ina Abuja, saurayina ya kama min ɗaki. Ba abin da nake a makaranta ban da iskanci.
Kai?
Yanzu haka mamanmu ta ce lalle in tafi gidan antina in je haɗa ta da ita a waya su yi magana. Shi ne za ta amince da ni. Ya zan yi? Gaskiya Ruma Sa'u ta cuce ni. Na rasa abin da zan yi yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina ina yanzu?
Ina cikin ɗakin.
Kin san me zai faru yanzu? Maza maza Allah ki checking out daga ɗakin nan, ki hanyar airport. Ko nawa mai tasi ya gaya miki biya shi kawai ki je.
Zan sa wani su ticket da sunanki kawai da kin je zan turo miki number shi sai ki same shi. Kin ji? Ki haƙuri mai magana in kin isa.
Airport zani.
5,000.
You say?
5,000.
Okay. Hello? Aunty Liba. Mama ta kirawo ki? Aunty Liba, ki tsaya ki ji da al'amarin yake, ba haka bane.
Na'am, Jabir kana ina? Eh, a Abuja nake nufi, ni ma ina nan. Ok, to shikenan, gani nan zuwa.
To kin ji yadda aka yi, Aunty Liba. Don Allah Aunty Liba, ki yi haƙuri ki taimaka mini. Yanzu haka kin ga ina hanya zan tafi airport, ya siya min ticket. Aunty Liba, Ruma ta cuce ni. Ta cuce ni.
Hajiya, ina zan kai ki?
Area 10 za mu je.
To an gama, Hajiya.
Assalamu alaikum. Amma anya kuma magana da nake ji gaskiya ce kuwa? Na kira wayar Ruma, amma sai ta katse min waya. Da na sake kiranta, sai na ji ma waya a kashe. Ta kashe waya. Ita kuma Fatima ina ta kiranta, amma sai waya take yi.
An ba gaskiya bane ba za ta faɗa ba ko?
Ni ma dai abin da yake ɗaure min kai kenan. Domin ina ganin Fatima ba ta iya aikata wannan abin ba. Ruma ta fi kama da wacce za ta aikata wannan abu.
To, yadda dai ake ciki. Idan ta je gidan Lubabatun ai za mu ci.
Wannan fa ina ganin ya mutu tun 12 daren jiya.
Ya mutu kuma?
Sakamakon dukan da aka mai aka. Kuma gashi babu wani identification da zai nuna inda yake. Saboda haka abin da nake so, ina ganin ki kira a kai shi mortuary.
Akan wannan gawar da zan koyi fiɗa, in Allah ya yarda ma ba za a samu mai ita ba.
Da raina ban mutu ba.
Dakta, ya aka yi naga macece ya tashi?
Ki dala malam, ka mutu.
Yau ga ɗan iskar dakta, wallahi ban mutu ba. Wallahi da raina, da raina.